Min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Da'awatul Haq. Wanda ya zamto bai taɓa kallon bidiyon mu ba sai a yau, yana da buƙatar ya danna subscribe da ƙararrawa domin dacewa da sababbin shirye-shiryenmu duk lokacin da aka ɗora ba tare da wata matsala ba. Barkanmu da kasancewa a wannan shiri namu na tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Wannan shine zama na 18 a wannan ɓangare da muke jin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga tasowarsa lokacin da aka haife shi har zuwa lokacin da ya samartakarsa, har ma'ana da zaman da ya a garin Makka, har zuwa kuma hijira, wanda muke tattaunawa akan hijira lokacin da za a yi hijira zuwa Madina bayan an yi hijira zuwa Habasha. Tambaya ta farko a wannan ɓangare shine, me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata lokacin da ya fita daga garin Makka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi duba zuwa wannan gari na Makka lokacin da zai fita daga ciki, yake cewa wallahi wannan gari na Makka zan fita daga garin da yake mafi alkhairi, mafi alkhairin ƙasar Allah, kuma wallahi ita ce mafi soyuwar ƙasa a gare ni, sannan mafi soyuwar ƙasa ga Allah Maɗaukakin sarki. Ba dan an fitar da ni daga cikin wannan gari ba, to lalle da ban fita ba. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan alhini da ya zo ƙofar fita daga gari, zai fita daga garin Makka, yana ta alhini cewa wannan gari dole ce ta sa zai bar shi. Ka san kowa da mahaifarsa, kaman kai ne yanzu a fitar da kai daga garinka inda aka haife ka, aka haifi iyayenka da kowa da kowa, dole za ka ji ciwon fitar da kai da za a daga cikin wannan gari. To saboda haka abu na gaba, bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauka, da ya fita, mai manzo Allah ya yi a hanyarsa? Sai ya addu'a yake cewa wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidiqin wa akhrijni mukhraja sidiqin waj'al li min ladunka sultana nasira. Manzo Allah yake cewa lokacin da wannan aya, malamai suka ce yaushe wannan aya ta sauka, shine aka ce lokacin da manzo Allah zai yi hijira. Ka ce ya Allah ka shigar da ni mashiga wacce take ta gaskiya, sannan ka fitar da ni daga mashiga wacce take ta gaskiya. Kamar yadda aka rawaito wannan hadisi, Allah maɗaukin sarki ya umarci manzo Allah da yin hijira ne. Shi yasa Ibnu Abbas radiyallahu an yake cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake garin Makka, sai aka umarce shi da yin hijira. To a wannan lokaci sai Allah da sai ya saukar da wannan aya wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin. Saboda haka sai aka ce abin da ake nufi da Qatada, ma'anar wannan aya, Qatada yake cewa wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin shine garin Madina, shine rabbi adkhilni mudkhala sidqin, ya da ni gari wanda yake na gaskiya, shine wannan Madina. Sannan wa akhrijni mukhraja sidqin ana nufin garin Makka da ya baro. To saboda haka Ibn Kathir yake cewa wa hazal qawlu huwa ashharul aqwalu wa huwa ikhtiyar Ibn Jarir. Wannan zance shine mafi shaharar zance a wajen malaman tafsiri, kuma shine abin da Ibn Jarir at-Tabari ya zaɓa a cikin fassarar wannan aya. To kaga dalilin saukar da wannan aya shine lokacin da manzo Allah aka umarce shi yayi hijira zuwa Madina. Sannan abu na gaba, me Sayyidina Abubakar ya aikata a lokacin da suke tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa wannan kogo gari saurin kenan, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka ji a baya, bayan sun fito daga garin Makka, dama farko sun yi attempting kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har Sayyidina Ali ya kwanta a shimfiɗarsa, suka duba suka ga ba shi ba ne. Lokacin da manzon Allah zai fita, sai ya sa Sayyidina Ali ya kwanta a kan shimfiɗarsa, su Su kuma suna jira manzo Allah ya fito su kashe shi. To sai Allah ya turo musu bacci, duk sai ya ɗauke su. Har manzo Allah ya zo ya fita, shi da Sayyidina Abubakar ba su sani ba. Bayan ya yi nisa sai suka ga cewa bari su shiga gidan su ga cewa yana ciki ko ba ciki. Da suka shiga shi ne suka ga Sayyidina Aliyu. To kuma Allah maɗaukin sarki ya kare shi a wannan lokacin. To a lokacin suka yi alhini, suka yi baƙin cikin rashin riskan manzo Allah a wannan lokacin. Sai suka ce to mun sanya me lada na raƙuma 100 ga wanda ya nemo mana su, in dai ya nemo manzo Allah a mace ko a raye za a bashi wannan gwaggwaɓar kyauta. Za mu ji a nan gaba insha Allah. To me Sayyidina Abubakar ya aikata lokacin da suka taho za su shiga wannan kogo gada saurin? Yana tafiya wani lokaci a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani lokacin kuma sai ya dawo bayan manzon Allah. Haka suke tafiya, sai ya wuce gaba sai ya dawo baya, sai ya wuce gaba sai ya dawo baya. To me yasa yake yin haka? Lokacin da manzon Allah ya tambaye shi, ya kai Sayyidina Abubakar, me yasa kake irin wannan? Shine lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi Sayyidina Abubakar akan dalilin tafiyarsa, wani lokaci ya tafi a gaba, wani lokaci ya koma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce saboda a baya in na tsaya a bayanka ina tuna abin da yake ana neman ka ne za a cutar da kai, to shi yasa nake komawa daga baya don in kare ka. Duk wani abin ƙi da sharri in ya zo ta baya ina bayan ka zan gani. Ta gaba kuma in na tuna cewa wani sharrin zai iya fuskantar ka ta gaba, to sai in koma gaba, dan in sharrin zai same ka ya same ni, kai in kare ka. To ka ji fa masu imanin gaskiya Sayyidina Abubakar, mazajen ƙwarai. Sayyidina Abubakar yanda suke ba da rayukansu da dukiyoyinsu da komai nasu saboda kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ji har wajen tafiya Sayyidina Abubakar sai ya wuce gaba sai ya koma baya dan kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To me Abubakar radiyallahu an ya faɗa lokacin da suka je wannan kogo wanda suka ɗan shiga su ɓuya a ciki, ga da saurin kenan. To suna cikin wannan kogo, me Sayyidina Abubakar ya faɗa manzon Allah lokacin da ya ga mushrikai suna cikin wannan kogo? Sai ya ce da ɗaya daga cikinsu zai duba ƙadaman, ma'ana diga-digan ƙafarsa, lalle wallahi da su ya gamu. Sai manzo Allah yake ce masa, menene zatanka da mutane guda biyun nan? Na ukunsu shine Allah, Allah shi zai taimake su. Ma zannuka bisnaini Allahumma salisuhuma, menene zatanka da mutanen nan guda biyu wanda na ukunsu shine Allah? La tahzan inna Allaha ma'ana, kada kai bakin ciki, kada ka damu ya Sayyidina Abubakar, Allah yana tare da mu. Sai aka ce wasu daga cikin fa'idodi da ya kamata a fahimta a cikin wannan ɓangare. Na farko, wannan yana nuna mana kamalar tawakkalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga Ubangijinsa. Shi yasa ya ce kada ka damu, Allah yana tare da mu, ba wanda zai iya cutar da mu ya Abubakar. Sannan za mu fahimci cewa wajibcin mu dogara ga Allah, mu fawwala al'amarinmu zuwa ga Allah, sannan kuma mu nutsu da haka cewa Allah Maɗaukakin sarki zai taimake mu duk inda muke in mun dogara da shi. Sannan ya kamata mu fahimci cewa yanda Allah Maɗaukakin sarki yake lura da annabawansa, yake kare annabawansa da masoyansa, suna ƙarƙashin kulawarsa da taimakonsa. Shi yasa manzo Allah da ya shiga wannan yanayi ya san cewa yana tare da Allah, kuma ya san cewa Allah yana taimakon annabawansa da masoyansa da waliyansa. To shi yasa manzo Allah ya ce Abubakar radiyallahu anhu kakka damu, Allah yana tare da mu. Sannan shi yasa Allah yake cewa inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad. Allah ya ce lalle tabbas za mu taimaki annabawanmu da waɗanda suka yi imani a cikin rayuwar duniya. Wannan alƙawari ne na Allah. Hakika Allah Maɗaukakin sarki ya taimaki annabinsa a cikin wajaje guda uku. Wa ɓangare na farko, lokacin da manzon Allah ya fito, aka fitar da shi garin Madina, iz akhrajahu allazina kafaru kenan. Lokacin da kafirai suka fito da shi daga garin Makka, Mun ji a baya yadda manzo Allah yake alhini, yake jin ba daɗi, to Allah sai ya taimake shi. Taimako na farko kenan. Taimako na biyu, Allah ya taimaki manzo Allah, ya kare manzo Allah lokacin da suke cikin wannan kogo ga da saurin kenan. Izu ma fil gari kenan, lokacin da suke cikin wannan kogo har sai na Abubakar ya bujiro da cewa da ɗaya zai yi duba da ya gamu, to sai Allah ya kare su, ya rufe idanuwansu ba ma su gansu ba. Taimako na uku da Allah ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine lokacin da mushrikai suka tsaya a ƙofar wannan kogon, sun zo har wajen kogon sun tsaya bakin ƙofar, to amma sai Allah ya kare idanuwansu ya makantar da su, ba su ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Lokacin da manzon Allah yake gaya abokinsa Abubakar radiyallahu an, kada ka ji bakin ciki da damuwa, Allah yana tare da mu. To a cikin wannan hadisi akwai wata kissa da ya kamata a lalata ta wacce bata inganta ba, tana yawo a cikin mutane, musamman kissar da ake kawa ta wannan ankabut, ma'ana ta gizo-gizo, sai ma'ana gizo-gizo ya zo ya yi saƙa a bakin kogon da manzo Allah ya shiga shi da Sayyidina Abubakar. A Sheikh Muhammad bin Uthaymin, Allah ya masa rahama, a cikin maganarsa yake cewa a cikin wannan magana yana nuna mana dalilin cewa kissar da ake kawowa ta gizo-gizo ba ingantacciya ba ce, da ake cewa ana samu a cikin wasu daga cikin littattafai na tarihi wai gizo-gizo ya yi saƙa a ƙofar kogon wannan, ma'ana ƙofar kogon da manzon Allah ya shiga shi da Sayyidina Abubakar. Ya ce kuma ana sake rawaitowa wai akwai bishiya ta fito a bakin wannan kogon a cikinsa kai bishiya ta fito ta lulluɓe su. Ya ce dukkan wannan abubuwa ba su inganta ba, da kuma magana da ake akwai tsuntsuwa nan ma da take zuwa wannan waje, wai wa annahu kana ala babihi hamama, akwai ƙofar, ma'ana akwai tsuntsuwa a wannan bakin ƙofa ɗin. Ya ce dukkanin waɗannan abubuwa ba su inganta ba, sai dai mushrikai lokacin da suka zo wannan kogo, Allah maɗaukin sarki ya kare idanuwansu ne ba su gani ba cikin iko.